Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Mazan Jiya shiri ne da muke tattaunawa da dattawanmu na arewacin Najeriya waɗanda suka yi gwagwarmayar rayuwa a fannoni daban-daban na rayuwa, zamantakewa, harkokin gwamnati da dai sauran abubuwa da suka shafi hidimtawa al'umma. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci a wannan shirin namu na wannan mako mun samu zarafin tattaunawa ne da Alhaji Babangida Sa'ad, wanda shi ne za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci, kuma na ɗaya daga cikin manyan baƙin da muka gayyata a daidai wannan mako, kuma da shi ne za mu shafe kimanin awa ɗaya muna tattaunawa da shi akan abin da ya shafi rayuwarsa, Najeriya, matsaloli da ake fuskanta da kuma shawarwari da zai ba da domin ganin cewa an gudu tare kuma an tsira tare. Domin jin yadda shirin namu zai kasance tare da bakon namu, sai ku biyo mu tare da ni Muhammad Suleiman Yobe.
Duk fargabar da kike yi akan in aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko manyan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wani irin cuta ne ke damunta, su san wani irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ku tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako. Dan ya.
To ranka daɗe, barka da wannan lokaci, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah, ni da na'am.
Na'am.
To ni da masu kallo da masu sauraro za mu so mu san wane ne Alhaji Babangida. Kuma malam nan ce ai malam ne.
To Alhaji Babangida Sa'adu sunana.
Na'am.
Ni haifaffen Jos ne. A Jos nake da zama. Kuma na ga abubuwa wanda suka na ƙaruwa kasancewa na zauna a inda yake mu musulmi mun san matsayinmu. Kuma wannan zamantakewa da na yi ta ƙare ni ƙwarai da gaske. Da ganin ni na ɗau addini na shine abin da nake rayuwa don shi. Hakan ya sa duk wanda yake Najeriya nan ya san halin da muka samu kanmu a garin Jos. To alhamdulillah, ina zaune da su lafiya, ina zaune kuma lafiya. Sha'anin siyasa ban taɓa yi ba. Kuma hakan ba na nadaman ban yi haka ba.
Kamar me yasa?
I'm sorry, bari mu fara cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil Wannan shine starting point.
Karim. Na'am.
Shi addini abu ne wanda ba ana yin sa ne don ana raye ba. Abin da ake yi ne rayuwa ne don a yi shi. To duk mutumin ko da ya ɗau wani abu ya sa a gaban addininsa, to babu shakka ya ɗau mara cin. Domin addini aka halicce ka don ka yi, to in ba ka rayu don shi ba, to rayuwa kama asara ce. Wannan shi ne ultimate. To alhamdulillahi, experience ɗina na rayuwa, wato shine idan mutum ya kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye shi. Allah ya halicce ka don ka bauta masa, in ba shi ka rayu don kana bautawa ba, to baka yi abin da aka halicce ka don ka yi.
Sosai.
Wannan shine bottom line. Siyasa ban taɓa yi ba, kuma ba na regretting rashin yi. Za ka ɗan iya. A kwanakin baya, watanni kamar 2 da suka wuce, cikin watan July, 25th July precisely, Daily Trust ta ɗau wani caption na cewar Obasanjo ya ce Najeriya ta kunyata duniya, shekara 63 da ta yi na mulkin kai ba ta tsinana komai ba. Wanda hakan ma shi bani dama, inda zan samu wani dama irin wacce na samu yanzu in yi magana. Wannan jarida da na karanta ta bani mamaki kuma ta faranta min rai. Domin akan abin da nake tunani Obasanjo ya jaddada. Kuma a wajen taron nan da ya je, former President Jonathan was there.
Shi ma yana wajen.
Shi ma yana wurin.
Na'am.
Ya ce Najeriya ta kunyata Duniya, ta kunyata idon duniya.
duniya.
To ba kowa ne zai zurfafa tunanin me yasa Obasanjo ya haka. Amma ni da yake ni ma tunani ne, mutane ba sa yin abu na addini su fifita shi sai na siyasa. To ko wannan ɓata ne. Addini ya kamata a fifita. Sati 2 kafin Obasanjo ya yi wannan magana, na gan shi yana hira da ɗan jarida kamar yadda nake da. Yace wa ɗan jaridan shekararsa nawa? Yace shi sai da ya shekara 70 ya je ya koma makaranta ya yi karatu, ya san abin da maƙasudin halitta shi ma kenan, saboda makaranta ta addini ya je.
Na'am.
To shi yasa da ya faɗi wannan magana ta baya, sai na yi relating ɗinta da waccan magana da na ga yayi da wani ɗan jarida.
Na'am.
So ita rayuwa mutum ya kamata ya mata manufa, manufan nan kuma ta dace wacce Allah ya yi shi don ya yi ne. To shine kawai manufa.
Na'am.
I'm sorry, ba safai akan yi irin wa'annan maganganu ba. To amma ni zan yi.
Na'am.
Tunda inda ba zan yi wa'annan maganganun ba, da ko da kake mai hira da kai ba zan yarda ba. Saboda ni hira ta kenan. In tunasar ga wanda Allah zai rabantar ya suna, ya san Allah ya halicce shi da manufa, kuma ya rayu akan manufar da Allah ya halicce shi da ita.
Na'am.
So that abin da na farko kenan na buɗe da shi. Najeriya mun samu kanmu a wani hali wanda in za mu addu'a ne sai mu ce ma muna neman buƙatar addu'a. Domin mutane sun daburce. Manufar kowa manufar kansa ce, ba manufar Allah da ya halicce shi ba. So 'yan jarida sai ku yi haƙuri da inda abubuwan da ake faɗa.
Na'am.
Kamar maganan da ake yi na ƙasa. An yi siyasu, ni da ban taɓa yi ba. Na ga an yi hira da manyan 'yan siyasa suna cewa siyasar Najeriya ba ta da, what do you call it?
Amfani kenan?
Ba ta da amfani ba.
Babu siyasu da aka san su da
nagarta ko
Ha? Ha?
Ba su da manufa? Manufa?
Ideology. Ideology. Duk siyasun na ga mutanen da suke cikin su sun ce siyasun Najeriya babu ideology. Wannan faɗan haka ni shi ƙara nesanta ni da siyasun. Misali, to bari in baka tun da hira ce ta zo. Ina yaro na yi NEPU lokacin Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano, da na je zan shiga NEPU, ina saurayi ne haka. Sai ya tambaya wane ne ni. Akwai wani maƙwabcinmu, Allah ji kansa, Alhaji Adamu Bikos. Sai ce ɗan Alhaji Inuwa Sa'adu ne. Sai Malam Aminu Kano da yake daga Kano yake, ni ma kuma mahaifina da Kano, sai ce Alhaji Inuwa Sa'adu namu? Sai Adamu Bikos ya ce masa eh. Sai ce to kun ga ɗan NEPU. Kun ga a gidansu Inuwa Wada minista yake sauka, amma da yake NEPU ra'ayi ce, kun ga ya zo zai shiga NEPU. To wannan abu ya ƙarfafa min gwiwa. Tunda aka zo aka ce siyasu na yanzu babu ideology, to ni kuma ina da ideology, in dai za a yi siyasa sai da ideology. To tunda duk shugabannin siyasar da ta wuce, da guda biyun, da PDP da
APC ko NNPP.
Dukansu. Ban na ga at one time or the other na ga wani daga cikinsu ya ce siyasar Najeriya babu ideology.
A to misali, kamar idan muka kalli ita jam'iyyar NEPU ta da kenan wancan lokaci, kamar menene manufar nata ko ideology nata?
Yi wa talaka aiki. Yi wa talaka, identifying, malami ya yi identifying kansa da talaka ne. Talakawa. Kuma kowace siyasa in dai za a yi ta, za a yi ta ne da manufar talakawa. Ba wa kai ba. Wanda kai da ni mun sani duk siyasan ta yanzu ta yi wa kai ce. I'm sorry. Ka gane ko? To saboda haka in dai ba manufar a yi wa talaka ba ne aiki, to siyasa ba ta da amfani. To wannan shine abin da ya sa ni ban zange ba, ban taɓa identifying kaina, ban taɓa identifying kaina da kowane political party.
Na ji ka ɗan taɓo maganar Malam Aminu Kano.
Na.
Wane ne Malam Aminu Kano? Me ka sani a game da shi?
Allahu Akbar. Gaskiyanka. Malam Aminu Kano shugaban NEPU kenan. A lokacin NEPU akwai NPC ne, party ɗin Sardauna.
Na'am.
Malam Aminu Kano abin da ya rayu a kai neman wa talaka ‘yancinsa.
Na'am.
To, saboda haka muka identify, muka jibinci fatin nasa, muka ce mu ‘yan fatinsa ne saboda fati ne wanda ake yi don talaka. To, idan kuma aka ce abu ba don talaka ake yi ba, sai a zalunci talaka, to bai kamata mutum ya shiga wannan al'amari.
Kamar yanzu misali, jam'iyyun na yanzu ba sa jibantar lamarin talaka ne, ko kuma dai sun canja ne daga manufar da aka san su da da?
Eh to, a sani na, tun na gaya maka ban yi kowace siyasa ba. Su talakawan suna faɗa cewa ba don su ake yi. Su talakawan ne suke faɗa nake ji. Tunda ni ban taɓa identifying kaina da kowane political party. Amma suna kokawa da waɗanda suke yi don su ba sa samun amfanin haɗa kai da su ɗin. Saboda in sun, akwai ma wanda suke cewa an menene, an tura mota da su an bar su da kowane kowa da irin da yake kallon al'amura. To wannan abubuwa akwai ban tausayi ƙwarai a ciki. In dai siyasa za a ce siyasa ce wanda ƙuri'a take ɗora mutum akan cikin shugabanci, a ce kuma waɗanda suke sa ƙuri'a su ɗora ka a shugabanci suna kokawa, to akwai cin amana a ciki. So a ganina ya kamata Waɗanda ake zaɓa su zama shugabanni su dinga jin tausayin waɗanda suke zaɓen su. Yanzu misali, a Abuja nan da nake ciki, akwai gwamnati, an ce gwamnatin nan ta Muslim Muslim take, amma duk junction da ka je sai ka ga musakai maza da mata da yara ma ƙanana. To wannan ni da yake na ɗan yi ina ɗan tafiye-tafiye ƙasashen waje, na ga wannan abun kunya ne ba a cikin ruling party misali. Party ɗin da yake shine shugaba a lokacin, a ce ana samun wannan abu da ake samu na ƙazanta, to abun kunya ne a ƙasar ma gabaki ɗaya. Ko da yake wannan bai fara a gwamnatin yanzu ba. Tun gwamnatoci ma da suka wuce, na tuna lokacin da El Rufai ke minista, ya sa Malam El Rufai ya sa an kwashe musakan nan an mai da su garuruwansu.
Na Abuja, na.
Yadda aka yi suka dawo ban sani ba.
Na'am. Idan muka kalli siyasar da ake magana ta yanzu ta Najeriya da kuma matsalolin da take fuskanta, misali, ka kalli yadda aka yi mulkin soji a Najeriya, ka kalli na farar hula nan da aka yi. Misali, idan za ka haɗa su guda biyun, kamar wanne ne ya fi alkhairi ga Najeriya?
Allahu Akbar. To in ka ce alheri, ba inda mulkin soja ya fi na civilian alheri. In dai sojojin da suka karɓa masu adalci ne, masu gyara al'amura, to sai a ce gara su. Domin su sun fi jibintan al'amarin talakawa. Siyasar ana kuka da ita, to 'yan siyasan ba su cika tausayawa mutanen da suke wa mulki ba. Amma na soja da yake 'yan ƙarancin mutane ne suke shiga su yi taking decision akan talaka, to ya hutun su ya fi riskan talaka akan na 'yan siyasa. Saboda babu tsarin da zai hana talaka ya samu abin da ya kamata ya samu, kamar in a civilian government. To fahimta ta kenan.
Idan na fahimce ka kenan, kamar mulkin sojan idan aka samu shugabanni na gari ya fi alkhairi.
Haka.
To a misali, akwai shugabanni da suka mulki Najeriya na mulkin soji. Idan ka kalle su gabaki ɗaya waɗanda suka mulki Najeriya, kamar wanne ne zaka iya cewa shi ya fi ƙoƙari a ganinka a mulkin Najeriya da a mulkin soji?
Of course, Babangida.
Ko me yasa?
Ya fi listening to da abokanansa suna ba shi shawara, kuma yana aiki da wasu shawarwarin da abokanansa suke ba shi. Yeah, I'm sorry, ya fi zama open. Kuma in ka zo da shawara kakan gaya masa ya ɗauka inda hali. In ya ga ya kan ya ɗau shawararka, zai ɗau shawararka. To ni ina ganin dama dama a mulkin sojan dai babu kamar shi IBB.
A na farar hula fa?
Na farar hula tun daga farkon Najeriya? Of course Shagari. Shagari da ya yi mulki ya yi adalci. Kuma na ji labari a littafin da ya rubuta ma, an masa coup ne yana da 63,000 naira a cikin account ɗinsa. Ba 63 million ba.
Naira.
63,000 naira abin da yake cikin account ɗinsa kenan lokacin da aka hamɓarar da shi. Wanda yana nan a rubuta a littafin nan nasa My Beacon da ya rubuta. Ba wani sirri ba ne.
Amma wasu na ganin cewa kamar gwamnatin tasa ta da baibaye da cin hanci da rashawa, shi yasa ma aka hamɓarar da shi.
Wannan zargi ne mara tushe. Ko da yake kamar yadda nake ban taɓa siyasa ba, amma zargi ne mara tushe. Hatta waɗanda suka masu gudun ai sun an ce daga baya sun gane cewar abin da suke zato ba haka ba ne. Abin da suke zato ba haka ba ne. So abu ne aka yi bisa zato. Don I could remember shi Umar Dikko.
Na.
Wanda aka je aka sato shi da a cikin crate ma. Ko? Allah bai kaddara an iya sato shi din ba. To ni na san Umar Dikko. Bai da komai.
kamar da ake zato. To kaga irin wayannan abubuwa ba na son sa kaina a ciki, amma na san Umaru Dikko bai ci ko bai ɗau kuɗin gwamnati ba, ba azzalumi ba ne. Ba ma duba abin da ya same shi. To kuma ba zan ce su ta inda waɗanda suka masa haka suka samu labarin su daidai ne ko ba daidai ba. Amma ni ina ganin komai lalacewar civilian government ta fi ta soja. To kuma idan har muka kasa samun bakin zaren, yanzu gashi mun kasa samun bakin zaren. I'm sorry. Ka gane ko? An kasa samun bakin zaren. Wasu suna cewa mulkin sojan ya fi, wasu suna cewa mulkin civilian ɗin ya fi. To ni dai am neutral. Ban taɓa shiga siyasa ba kuma ba ni da sha'awan shiga. Saboda haka Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma idan ka kalli matsalolin da Najeriya take fuskanta a halin yanzu, a ina aka haihu a ragaya ne?
Na?
Menene ya faru Najeriya ta tsinci kanta a wannan hali?
In kawo magana addini a ciki? To Allah ya ce duk wanda ya kauce wa zikirinsa yadda abin da ya ce a yi, Allah zai sa wahala a rayuwarsa. Wanda duk ya kauce yadda Allah ya ce a yi, ko mai mulki ne ko wanda ake mallaka, to Allah ya ce zai sa wahala a rayuwarsa. To kaga shi kuma Allah baya tada alƙawari. In ka ce kai musulmi ne kuma a cikin musuluncin ka ka zaɓi abin da kake so ka yi, ka ƙi yin wanda wani abin da Allah ya ce a yi, to Allah shi ma ya maka alƙawarin walaƙantuwa a cikin rayuwar duniya. Wannan ayan Alƙur'ani.
Sosai.
Wanda ya zaɓi abin da yake so ya bar wanda baya so cikin abubuwan da Allah ya ce a yi, to Allah ya masa alƙawarin walaƙantuwa a cikin rayuwar duniya. Khizyun fil hayatid dunya.
Duniya.
Summa turadduna yawmal qiyamati ila ashaddil azab. Kuma lahira kuma Allah ya masa azaba mafi mai raɗaɗi.
Sosai.
To ni ko ɗana, wani ɗana baligi da nake masa magana, sai da ya ce halin da muka samu kanmu kenan. Mun zama choosy wajen sha'anin addini, wanda Allah ya ce mu yi mu yi, wani abin da ya ce mu yi mu ƙi. To albishirin da Allah ya wa masu yin haka kuwa shine walaƙantuwa a cikin rayuwar duniya, sannan su koma lahira Allah ya musu azaba mai raɗaɗi. Wannan ayan Alƙur'ani.
Sosai.
To kaga hisa hiran ma da kace mu yi, dole ne in dinga faɗan abin da shi ne na sani, kuma shi ne na ga mafita mutane. Ko da ake kiran su Dr. Zakir Naik, wallahi ba abin da Zakir ya sani wanda da yawan malamanmu ba su sani ba. To amma abin da su suka rasa istiƙama da kuma kafewa akan su faɗa abin da Allah ya faɗa ko ana so ko ba a so. Amma I assure you akwai malamai a ƙasar nan waɗanda sun san abin da za, amma abin da nake so in ba su shawara, bayan faɗan da yake faɗa na musulunci, to kuma ya kamata su juyo baya su dinga gaya wa mutane me yake qualifying mutum ya zama musulmi. Musulunci na nan a yadda yake. To amma kuma ya menene ake son kuma wanda yake musulmi ne
yana yi ko
ya zama ya tsaya a kansu kafin ya zama musulmi? Ina fata kai ka fahimci.
Na ga na.
Domin dan kana sallah kana yin abubuwa ba shine a musulmi shine wanda ya tsare. An ce ku shiga cikin musulunci kafatan gaba ɗaya. In kai musulmi ne, komai naka musulunci ne. Dan bari in koma baya. Kamar yadda na ce maka ni a Jos nake. A Jos aka haife ni. Akwai abin da gwamna wanda ba musulmi ba na lokacin baya ya ce a yi wanda daidai ne, wato a daina rufe hanya ran Juma'a, wanda shi ne ya kawo fitina tun ta farko 2001. Ban san daga wata sai aka rubuta wai ba za a daina rufe hanyar, wanda rufe hanyar shi kawo fitina.
Na'am.
To ka gani irin wayannan abubuwa, ni a matsayina na musulmi, ya za ka ji daɗin mutane musulmi sun yi abin da Allah ya ce kar a yi? In fitina ta biyo baya, kaga kowa za ta sha.
Sosai.
Shi Sai Allah ya ce ku ji tsoron fitina ba za ta shafi wanda suka ja ta a cikin ku a keɓe ba. Ka gane? Saboda haka dukkan musulmi ya dinga kiyayewa da abin da zai yi a zargi musulunci saboda abin da yi. Ina fata kana.
Na'am. Amma wancan lokaci me ya faru aka rufe hanyar, sannan kuma ya aka ƙare a ƙarshe?
Rufe hanya aka yi 2001. Anyway, ba na Jos lokacin. Da aka rufe hanya, aka ce wata yarinya ta gilma. To amma su waɗanda aka ce 'yan mutanen Plateau ɗin sun tanaji dama akan rufe hanyar, in aka yi za su tasar da fitina. To aka ce hakan ya tasar da fitina. Aka kashe dubban fa mutane, ba kaɗan ba. Dubbai na mutane aka kashe akan wannan rufe hanyar da wannan. An ce sun tanaji mutane dama, sun ƙosa ana rufe hanya a daidai lokacin da take shigo nasu. And let me say at this juncture, nan ɗin inda ake rufe hanya, predominantly Aryans ne. Sunan gun ma Kongo. Tunda a Jos na sani inda ake rufe hanya. Wanda ba daidai ba ne. To da aka rufe hanyar a wannan rana ya yi sparking problem. Da aka yi shine daga baya Dariye ya ce a daina rufe hanya. Wanda ni a ra'ayina abin da musulunci ya ce a yi ne ya ce a yi. A daina rufe hanya. Rufe hanya baya da cikin abin da addinin musulunci ya yarda da shi. Ina fata kana ji.
Na'am.
To shugabannin a lokacin na su Jos ɗin, a nan ne ma tunda mun zo hirar ta ɗauro haka, aka sa sunana a cikin wanda ba su yarda da abin da shi Dariye yake so ba. Dalilin ma da na baƙin jini kenan ga waɗanda ba su sani ba akan an sa sunana. Eh, ina nan. To kaga irin yadda ba mu da, to bari in dawo, ba mu da structure
Ba mu structure.
Na musulunci a ƙasar gaba ɗaya. Babu structure bare network. Sai mutane su dinga yin abu da sunan musulunci, ko da musuluncin ya yarda da abin da suke yi ko ba musuluncin bai yarda da shi ba. To kaga wannan naƙasu ne babba. Ya kamata muna da structure, muna da network. So da yawa akan, yanzu kwanakin baya na ji wata yarinya aka kashe a Sokoto. Ko? To kaga ai da yake suna da shugabancin addininsu sun taso sun yi wata magana wanda suka ce sai sun biya An biya diya.
Sai an biya diya.
To ba daɗi in faɗi duka abin da nake so in faɗa, domin yanzu ka duba a Jos. Rana a tsaka fa aka tafi aka samu musulmi a wajen filin idi. Aka kashe su, aka ƙona musu motoci. Aka ɗauko ma nama aka ce a ba su yaji su ci wanda suka kashe su. A garin ne, ka gani? To kaga irin wayannan abubuwa ba bin kadi, Ba wanda aka kama, ba a hukunta kowa ba.
Kadi.
To kaga ka zo ka kira ni yanzu muna interview, na zo ina gaya maka wayannan abubuwa wanda in ba ta tsaro ba, ba zan ma faɗe su ba, ba su da daɗin faɗa.
Ba su da daɗi.
Ina fata ka gane ko?
Na'am.
Saboda haka sai in muna so, ya kamata musulunci, bari in kira da babban murya, mu yi structure, mu yi network. Ya zamana a kowane state a taƙaice akwai shugabancin addini wanda zai dinga reporting to the main body ɗin.
Kamar hakan zai taimaka ta wane ɓangare?
Kyakkyawan taimakawa.
Kamar ta wane ɓangare?
A ɓangare ɗaya daga ciki, in abu ya faru a gari, a misali a state, musulmin state ɗin sun san ta inda za ka shiga ƙara gun ainihin Central gwamnati, ko gwamnati ta shigar musu da ƙara.
Gwamnati.
Yanzu misali kwanakin baya a Yobe, ba wani soja ya kashe wani mai yin wa'azi ba? To amma kaga da suka abin ya shafi, ai kaga an bi haddi, aka ce sai a kashe waɗanda suka kashe. To banda a Yobe ne bana tsammanin akwai a inda Za a samu haka. Shi ma dan a lokacin garinku ne akwai manyan 'yan siyasa da kuma shi malamin da aka kashe kisan gilla yana da gata, yana da gata. Sai da aka bi haddi, aka bi kadi, aka ce a kashe wa'annan sojojin da suka kashe. To, ka gani, haka ya kamata a kowane state ya zama ne akwai Jama'atu Nasril Islam, ita ce body inda aka sani tun zamanin Sardauna. Ina fata ita ce body ɗin musulunci da aka kashe tun lokacin Sardauna. Amma ita wannan wacce aka ƙirƙiro daga bayan nan, misali ita Izala, one man show ce. Ka gane ko? Da shi Ismaila ya ƙirƙiro ta da wani ɗan uwana, but let me say, shine sakatarensa. Da aka zo ta farraƙa, wani ya ɗau shugabancin ɓangare, shi ne wanda yake Jos ɗin yanzu, shi Yahaya Jingir. Wanda ya ɗau ɗaya ɓangaren kuma shi ne Malam Lau. Ka gane ko?
Bala Lau.
Kaga shi yasa tun asali musulunci yake wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. To an samu farraƙa. An samu farraƙa. Sai ya zama na ba ainihin main body da aka sani tun lokacin Sardauna, Jama'atu Nasril Islam, ta zama na ba ta da say. Don inda da say, ko su wa'annan ƙungiyoyin da ba a ba su sun kai sun yi ƙarfin da suke da shi yanzu.
Sosai.
Ina fata I'm not going talking out of context.
Yes.
To in za a nemi gyaran al'amura, ko waɗanda suke son su yi siyasa, in musulmi ne, idan sun sani ƙuri'a ta musulmi suke so, ya zama na shugabannin musulunci na wurin su za su gabatar da su. Yanda in suka yi wani abu da saɓani yadda musulunci ya ce, a je mu al'umma a je ta kan shugabancin da ya yi presenting mutanen. In za a samu tsari, to haka ne ya kamata ya zama. Ina fata ka gane.
Na'am.
To in an yi a state level, duk wanda ya, I'm sorry, babu a state ƙungiyoyin addini a state level. Na Jos dai na san akwai shi ma haka. Yanzu za a yi wani abu wanda 'yan siyasa in suke neman ofis sai su je su bi ta kan malaman. Malaman a ba su kuɗi. I'm sorry, wannan zance ne zancen gaskiya sai an faɗi shi. A ba su motoci. Saboda haka su nuna ga wanda suke so, komai rashin cancantansu. To kaga ai abubuwa, I'm sorry, ba ga ta inda za a faro gyaran su ma gyaran yayi ba. I'm sorry.
Na'am. To ina ga mu duba abin da ya faru ko kuma yanda Najeriya ta tsinci kanta a ciki.
Na'am.
An yi shugabanni tun daga lokacin da aka dawo wannan dimokuraɗiyya, ga abubuwa da dama sun faru, ga shugabanci, ga kuma yanayi da Najeriya ta tsinci kanta a ciki, musamman ma matsi na tattalin arziki. Talakan Najeriya dai yanzu rayuwa sai a hankali.
Na'am.
Misali, yaya kake kallon matsalolin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki, sannan menene mafita?
To, Allah ya fi kowa sanin komai. Kuma shi ya faɗa a cikin Alƙur'ani, bari mu quoting Alƙur'ani tun daga musulmi ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane sai su sun canza su da kansu. To kaga duk abin da zaka faɗa saɓanin wannan sai ka yi laifi. Eh?
Na'am.
Abin da zaka faɗa saɓanin haka sai ya iya zama laifi.
Laifi.
Allah ne ya alƙawari a cikin baya canza wa mutane sai su sun canza da kansu. To mutanen a shirye suke su canza ɗin? Wannan kai ma sai in tambaye ka, in tambayi kaina, in tambayi kuma kowa da yake saurara. Idan ba mu canza ba, Allah ba zai canza mana. Wannan alƙawarin Allah ne. A ta kuka, ta kuka, ta kuka, amma mutane daga kan na yi gidan mai shekara 30. Shekara 30. Sai da na kasa hana mutane satan kuɗin mutane.
Ta waya, ta famfo. Sai mutum ya zo ya sha mai ya tafi, sai ba za su zeroizing ba, sai wani ya zo sai ya sha. Zalunci.
Kamar yaya misali?
Akwai, za ka gane ba, in aka zo nan ka sha min naira 4,000 ko 5,000, a lokacin mai na da arha kenan, tunda yanzu ba dama ka yi wannan. Tunda zancen da nake gaya maka na fara daga 1968 ne zuwa ya 2000. Kaga lokacin da ɗan dama dama. Amma har da haka masu sai da mai a gidan mai sun saba da zamba. To zambar ta zama jini. Cewar za ka tsaye da zamba a cikin Najeriya yanzu. To, malam, Ba ƙaramin aiki ba.
ba ƙaramin aiki ba ne.
Saboda mutane duk sun zama mazambata, maƙaryata, azzalumai, mafiya yawa. To gyara zai wuya. I'm sorry. Tunda sai an ji tsoron Allah ne gyara zai zo. To mutane in ka faɗi Allah ma sai a ga kaman baka san abin da kake yi ba.
Ƙwarai kuwa. Gyaran dai ya kama kenan daga su kansu 'yan Najeriya da kuma shugabanni kenan.
Eh. Eh. Wannan shine. Kar ka ba da kuɗi a zaɓe ka. Wannan shine amsa. Cancanta ka sa a zaɓe ka. To wanda ba haka ba ne. Kuma komawa kan haka abu ne mawuyaci.
Mun ga mutane da dama, wasu sa'anninka sun zama manya-manyan 'yan siyasa. Me ya faru baka shiga siyasa ba?
Allahu akbar. To, tun da ka tambaye ni, bari in baka amsa. Ganin na shiga siyasa ba zan yi tasiri ba. Akwai ma abin da yake ya taɓa faruwa cewa za a kira ni wani meeting, wani kar a kira ni. In na zo zan ce a yi gaskiya. Ba an yi haka ba? To ka ga in aka ce abu, an ce ba, kar a ce, kar ka ce a yi gaskiya bari a yi, to ta ina za ka yi penetrating?
Ba zai yi ba.
Kuma gaskiya ne ita ce amsa. In ba gaskiya aka yi al'amura ba za su ɗore ba.
Kamar rashin gaskiya ne hana ka shiga siyasa kenan.
To kusan haka. Amma saboda ba zan iya tasiri ba. An ce ba ideology aka ga ba gaskiya kenan.
Ba gaskiya.
Ko? To har wanda ya yi speaker a nan garin, amma mutane da suke riƙe manyan matsayi, na ji da kunne na, wani na karanta a takarda, sun ce na politics ɗin Najeriya ba ideology. Sai ka ji ɗan wannan party yau, next week ya koma another party. Wannan abu ya isa ya ba wa duk mai hankali mamaki. Saboda ba ideology na al'amari. Rayuwa ma kaman ko kai rayuwa kake baka da ideology, ai kaman baka rayuwa.
Sosai.
Ideology musulmi musulunci. Haka ya kamata.
Sosai.
To an ce siyasar ba ideology. Ideology ɗin nan shine komai. Ko malam?
Haka ne. To a yanzu ga hali da ake ciki, musamman ma mutanenmu na arewacin Najeriya. An tsinci kai a wani hali kusan in ka kalli Najeriya gaba ɗaya, wajajenmu da arewacin Najeriya kusan mu ne muka fi kusan shan wahalar rayuwar nan da ake ciki a Najeriya. Wani kira za ka yi musamman ma ga talakan arewacin Najeriya?
To, malam, wannan tambaya ce mai wuya. Kowa dai ya san mun yi karatun nan da ake yi na bature wanda ake rayuwa da shi, muna da ƙarancin yinsa. Ba da ma wannan muhalli interview kake yin ba, da sai in baka wani labari. Ina da 'ya. Lokacin Aminu Abdulmumini shine gwamna a Borno. That is kafin a yi Boko Haram. Ita tana makaranta a Jos ne, makarantar mission. Tace, ta tambaye ni tace, "Abba, me yasa mu musulmi ba mu da makarantu irin waɗanda ake koyar da certain thing a makarantun da take yi na boko a Jos, wato na mission?" Nace to, shugabanni ne suka wulaƙanta addini. Lokacin Abdulmumin Aminu shine gwamna a Borno.
Tana ƙarama, wannan shekara 30 nake maka magana. Na ce to wannan amsa ba zan baki a yau ba sai gobe. Na kai ta Borno gidan ƙanwata ta kwana. Da safe na je na ɗauko ta. Na nuna mata makarantu a Maiduguri na boko. Na kai ta kewayen race course a inda ake karatun addini, ya mutane baligai suna rangaji suna karanta Alƙur'ani, wanda su ne suka haifi Boko Haram. Alƙur'ani nan to wurin da duk wanda yake karanta shi don ya samu lada, ba don ya karantu da abin da Alƙur'ani ya karantar da shi ba, to gara ma kada ya karanta.
Gara ma kada ya karanta.
Alƙur'ani gaskiya ne, daga Allah ya sauka, kuma Allah ya ce da gaskiya aka saukar da shi, da gaskiya ya sauka. Ba abin rerawa ba ne.
Sosai.
To irin wannan rera Alƙur'ani da ake yi ba tare da an yi aiki da abin da ya karantar ba, malam, shi ja mana ja mu baya. Kuma muka mai da ma karatun Alƙur'ani venture. Mafiya yawan wanda suke yin suna yi ne don samu. To babu walaƙanta kai ko walaƙanta shi Alƙur'ani illa a mai da shi abin da za a karanta a ba da kuɗi ko a ba da mota. So wayannan punishment ne wanda Allah yake mana.
Kamar misali ba ci gaba ba ne, misali wasu na kallon haka.
La hawla wala quwwata, ci baya ne. Lokacin da muka karatun Alƙur'ani aka karanta da mu, so ake mu karanta Alƙur'ani mu yi aiki da abin Alƙur'ani, ba mu iya karanta. Ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Wannan Zakir Naik da ya zo, ba suna da makarantu ba, yara ƙanana hafizan Alƙur'ani ne, kuma sun san abin da ya karantar da su. To amma mu da yawa za ka tarar da yaran da suka iya karanta Alƙur'anin, ba za su gaya maka Alƙur'ani sun karanta shi sun fahimci abin da ya karantar da su. To wannan kansa ya isa punishment a gunmu mutanen Arewa. Zanƙewa hafizancin Alƙur'ani nan ba tare da mun yi aiki da abin da Alƙur'ani ya ishi ta punishment. Nan ne gaskiyan zance.
Mu kalli yanda zamantakewa take, musamman ma ta arewacin Najeriya. Ku ne mutanen da muka ji labari daga gare ku yanda arewacin Najeriya take da yanda zamantakewa take da kuma yanda mu'amala take. Me za ka iya tunawa masu kallo da sauraro yanda aka san al'ummar musulman arewacin Najeriya, ko in ce Hausawa a da?
Ga kowane ɗan adam, kowane ɗan adam, Allah cewa yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka ma arsalnaka illa kafatan nasi bashiran wa nazira. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba ai kuma sai ga dukkan halitta, dukkan mutum, kafatan linnasi. Amma role da aka baka shine bashiran wa nazira, mai albishir da gargaɗi. Duk wanda zai faɗi komai akan musulunci, to sai ya dawo maganan annabin nan cewar in za ka ma yi wa'azi, ka turo ka ɗarso daga abin da aka aiko annabi a kai, ba ka ƙirƙiro naka ba ka ce kana son ka kayar ko koyar ta kan naka koyarwa. Ka ɗarso daga wajen annabi ko ayan Alƙur'ani tukuna ka wa'azantar. Wanda malamanmu ne yanzu sun sai tafsiri, a dinga karanta mutane tafsiri har abin da na tarihi ma. Addinin musulunci babban addini, ba a yin sa da jahili. Idan muna son addinin musulunci ya tasiri a kan rayuwarmu, sai mun yi ji tsoron Allah, sai mun karanta littafin Allah da nufin mu karantu ya yi guiding ɗin rayuwarmu. Shi ne kawai way out.
Amma menene bambancin ɗabi'a tsakanin mutanen daɗin da na yanzu?
Akwai tsoron Allah. Da ana tsoron Allah. Wallahi ana jin tsoron Allah. Amma yanzu I bet you mutane masu tsoron Allah kaɗan ne. Matuƙar ko ba tsoron Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi, man lam yahtam bi amrul muslimina falaysa minhum. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi bai cikin su. Ka gani? Annabi ne fa. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba bai cikin su.
To ka ɗau wannan hadisin shi kaɗai, ka duba yadda al'amura suke. Akwai damuwa da sha'anin juna? Eh? No, gaskiya ne na gaskiya, kai ɗan jarida ya kamata kana da gaskiya. Da aikin jaridan nan, 'yan jarida shi yasa ake har karkashe su. Kishin ƙasa ke sa ka je ka zama ɗan jarida.
Sosai.
To su ma 'yan siyasa sun gurɓantar da wasunsu. Saboda haka abubuwa wanda kake tambaya ba ƙananan abubuwa ba ne. Amsan su zai yana da wuya. Amsoshinsu na yana da wuya. Ba abu ɗaya ba ne ko biyu ko uku.
Da yawa.
Al'ummance ne aka lalace. A inda addini ba shi ne binding factor ba, mutane musulmi a irin abin da ke faruwa a Kano. Gaba zahira tsakanin 'yan uwa saboda siyasa. To inda 'yan haka ya shiga cikin 'yan uwa, ina ga waɗanda ba 'yan uwa ba?
Sosai.
Ba a taɓa yin haka ba. Muna zaune da mutanen kudancin Najeriya. Kai ko a Plateau inda nake. 'Yan uwa da baka jin ana wannan balahirar gaba a siyasance. To amma ka je Kano, ka je wasu wurare ƙasar Hausa. Duba abin da yake faruwa a Zamfara. Da wannan 'yan ɗin wannan kashe mutane babu gaira ba dalili. Ko ba haka ba yake ba?
Haka ne.
To me za ka ce wannan? Bala'in akwai wanda ya wuce mutum ya kashe mutum ba tare da haƙƙi ba. Amma ku dinga yin abin da kuke ne, wataƙila mutane yau da gobe za su ji tsoron Allah. Amma mutum ɗan uwan musulmi, ɗan uwan, ba ma wanda mutum mutum ne. Saboda haka duk abin da za a yi, kada mutuntaka ta zama ba ita ce fara, ita ce sama ba.
Kamar misali shugabanninmu da muke da su na siyasa da suke arewacin Najeriya nan, misali, ba ku taɓa ba su shawara akan yadda za su gyara abubuwa ba su karɓa ba?
Ba za ka ba shawara.
Misali, ba za su karɓa ba ne?
Ba ka iya ganin su ma da sauƙi ba ka ba da shawara.
Faranta ka ba da shawara.
Mu irinmu gaskiya ba ka ganin su da sauƙi. Bare ka ce za ka ba da shawara. Kuma ko ka ba da shawara, ba lallai ne su yi aiki da shawarar da sai gaya maka sun sa kuɗin su kamar investment. Sun sa kuɗi, sun samu matsayin da suke da shi. Kuma ka ce musu kar su, wasu ba cewa investment ne siyasar Najeriya. Ka kashe kuɗi ka zama matsayi, ka samu matsayi. Ka samu matsayin kuma ka cire kuɗin da ka kashe har ma ka ci riba. No. Har dai da ba na yi, amma ina da ƴan uwa wanda abokai ne suna gaya mun yadda yake faruwa.
Menene mafitar yanzu?
Mafita?
Eh.
Mu ji tsoron Allah.
Shin
Manufa ita ce tsoron Allah.
Daga ɓangaren 'yan ƙasa ko kuma shugabannin?
Daga dukka. 'Yan ƙasa su ji tsoron Allah, kar su zaɓi wanda ba adali ba. Su kuma ba any chance an zaɓe ka, to ka yi adalci.
To shi talaka baya iya gane wane ne adali.
Eh to, talaka zai gane waye adali.
Sai nan gaba kenan.
Eh, yanzu. Daga yanzu. An fara. Mutane masu adalci a wasu wuraren su suke ci, suke kada waɗanda ba ma adalai ba. Akwai wuri two or three places da na ji labari wanda ba, amma ba a cikin Hausawa ba ne, I'm sorry. A wuraren da waɗanda ba masu hali ba suka kada mai hali. I can't remember one or two places da aka ce an yi haka. To kaga abun na da kai ɗan jarida yana da wuyan amsawa fa. Dole ne sai mutane sun ji tsoron Allah, da su shugabannin da waɗanda ake shugabanta.
Ya ka kalli shekaru 8 na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Na'am.
Ya ka kalli shugabancinsa, sannan me za ka iya cewa a shugabancinsa da yi?
Buhari adali ne. Wannan zan faɗa don na san shi. Amma abin da ake kokawa da shi, ƙin sauraron mutane su ba shawara.
Abin da kawai na sani, abin a kansa aka ce. Adali ne shi, ba zai yi ba, in some cases kuma ba zai hana a yi ba abin da ba daidai ba. To haka na ji ana faɗa. To kuma shi shugabanci sai ka, alhamdulillah, sai ka ji tsoron a gashi Turawa ba mutane ba ne, in kana shugaba wani abin da ba daidai ba a kan nasa, inda ya tabbata ya yi, sai ka bar aikin. To kaga mu ba mu kai wannan level.
Ba kai ba.
Ba mu kai ba. Ana ta abubuwa wanda ba daidai ba, kuma akwai shugaba ɗin, kuma idan za ka sani ko in aka tsawatar ba kai tsawatar ba, ka kore shi, kai replacing da wani. To amma an ce wasu suna ta yin abubuwan da ba daidai ba a ƙarƙashinsa, an ce bai
Bai tsawatar ba.
kore su ba. Suka ci gaba da mulkin a ƙarƙashin sa ɗin har suka ƙare. To wannan irin haka, in haka ne akwai gyara. Duk wanda ka naɗa shi kace je abu, sai bai yi abin da kace yi ba, cire shi. Ka huta, ga Allah ba ka laifi.
Sosai.
Amma ka mutum ne ka sa shi a wuri ya ƙi yin abin da kai ka ba ka yi, dan hakika ba shi ba adali ne ba, zalimi ba ne. To amma weakness ne ka ƙi punishing wanda ke ƙarƙashin ka in yayi abin da ba daidai.
Ita fa gwamnatin wannan sabuwa ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya kake kallanta?
To yanzu ta shigo. It's too early ka ce ka iya assessing wannan gwamnati ta yanzu. Ko ya ce ya shigo ya tarar da abubuwa a gurɓance, sun riga sun gurɓanta. To amma har da haka sai mu sa ido mu gani how long it will take kafin ya fara nasa regime ɗin. Tunda ya ce yanzu abin da ya samu, abin da ya tarar da shi ne a ƙasa. To Allahu alam.
Amma kana gani misali idan ka kalle shi da yadda ka bibiya al'amuransa, kana ganin cewa akwai ɗan wani sauƙi da 'yan Najeriya za su samu?
To wannan gaibi fa kake tambaya ne.
Ba
Gaibi ne, don no kamar na gama a bana ɗin siyasa. Ka ce ga abin da zai faru ma gobe laifi ne ga Allah. Sai dai mu ta addu'a. Tunda Allah mujibu da'awa, yana karɓan addu'a. Amma from the look of things, ai mutane kuncin ƙaruwa yi daga lokacin da shi ya karɓi mulkin. Kaga cire subsidy ɗin nan ba ƙaramin masifa ba ce. Cikin tankin mota 50,000. 50,000 daga Jos in na cika tanki. Ko da yake zuwa da zawa wani lokaci zai mu, amma tanki in zaka cika ne mota na 50,000 ne har da yan kai. To kaga tunda kana ni na sai mota 2,500 sabuwa fil a showroom.
2,500.
Wallahi tallahi. Ka gane ko? 19 ko 82 ne or something. To kaga idan ka zo kana comparing wancan lokaci namu saurayi da yanzu, muna dai tafiya ne kawai, ba hankalinmu ba iya kama. 50,000 aka cika tanki.
Gaskiya dai. It's uncalled for.
Eh?
Gaskiya.
So Allah ya kawo mana sauƙi kawai za a ce.
Amin, amin. Kana da ka yi zurfi wajen abin da ya shafi karatun addini da sauransu haka. Misali, ya aka yi ka samu karatun addini?
Ah, alhamdulillah. A cikin daga kakanni na ma, ni kaɗai ne ma ban wuce na tafi na zama professor. Na tsaya a level na ƙasa. Gyatuma ta bani shawara, ta ce tun da babana ɗan kasuwa ne, bai son in tafi karatu mai zurfi, to in je in yi na addini. Kar 'yan uwana cousins ɗina su zo sun yi karatu mai zurfi na bature, ni kuma ban yi wani ba. To shi sa ni kuma aka sa na sa kai na yi na addini. Gwargwadon yadda zan riƙe kaina, yadda ba za a wasafa ni da jahili ba. Abin da na guji a ce jahili, to ni ba shi ba ko a nasu na baturan, bare namu na addini. To wannan na gode wa Allah, kuma kullum ina gode wa Allah a kai, saboda babu abin da ya kai shi bare ya fi shi.
A ɓangaren karatun boko fa, misali baka da nan sanin rashin yinsa?
Sam. Ai ma abu ai baka sa taura biyu abu. Na karatun boko wanda ya ishe ni na rayu da shi. Na yi aiki as a salesman a kamfanin Nestle. Bayan na gama na samu gidan mai, na yi dealership da ilimin da nake da shi na bature. Ba nadama ko misƙala zarra.
Amma a ɓangaren shugabanci fa, ka taɓa neman wata kujera na shugabanci?
Ban taɓa nema ba. Bisa ba na fargaban saduwana da Allah, saboda ban taɓa shugabanci ba, bari in yi zalunci a cikin.
A nan gaba kaɗan fa, baka neman shugabanci?
Shekaru na na yanzu wajen 80, nemi mai kuma. A ya zama wauta. Ka taɓa gani? An mutum ya kawo shekaru na kuma ya ce zai nemi wani abu da baya ya ƙara contaminating kansa. Har yanzu banda neman in sadu da Allah na in peace, ba abin da nake so. Don ba abin da Allah bai mun ba. Ina da ƴaƴa, ina da jikoki, ina da komai da ɗan adam ke so ya mallaka. Allah wannan shi ya mun. Jikoki na sun girme ka wasu. Ka gani?
Na gani.
Ah, to alhamdulillah, to me kuma Allah zai mu fiye da haka.
Menene burin kai za a rayuwa?
In gama lafiya.
Kawai.
In gama lafiya. In cika da imani.
Haka ne. Menene ke bakanta maka rai a rayuwa?
In ga an yi rashin gaskiya. In ga an ƙasƙantar da addini na, wasu daga ɗabi'unsu su ƙasƙantar da addini na, shi ke ɓata min. Saboda addinin Musulunci shine addinin Allah. In an tambaya aka ce maka dalili, shine addinin da ya yarda da littattafan Allah da annabawan Allah. Shi sa addinin Musulunci ya zama shine karɓaɓɓen addini ga Allah. Saboda daga kan Annabi Adamu zuwa Annabi Isa har kan Annabi Muhammadu, duka naka annabawan ka ne. Littattafai kuma duka wanda suka zo daga Allah littattafan ka ne. So saboda Allah ka gane haka, ka rayu akan haka, abin da ya kai akwai wanda ya fi wannan daɗi, abin da ya fi wannan daɗi?
Babu.
Alhamdulillah.
Menene kuma yake faranta ma rai?
In ga an yi biyayya ga abin da addini ya koyar.
Wani abu ne mara daɗi da ya faru da kai wanda ko yanzu in ka tuna baka jin daɗin faruwarsa?
Abin da yake faruwa a Jos da aka kashe mutane, aka ƙona su, aka ƙona musu motoci, kuma bisa kuskuren waɗanda suke kiran kansu su ne shugabannin musulmi. Bisa kan kuskuren waɗanda suka ce zanƙewa suna cewa su ne shugabannin musulmi. Dan a inda aka je aka yi kashe-kashen da ƙone-ƙonen, an ce an yi warning kar a je. Cikin shugabannin addinin wani ya ce sai an je, aka je ɗin aka kashe mutane aka ƙone. Wannan in na tuna yana baƙanta min rai.
Kalli mutanen arewacin Najeriya ka ba su shawara akan rayuwar da ake ciki.
Allahu akbar. Wallahi tallahi ka faɗi babban magana. Shawara, kowa ya bar komai ya dawo ya bi Allah da gaskiya. Dama in ka bi Allah da gaskiya yana sa sauƙi a al'amarin. Haka ya ce. In dai ana so al'amari ya sauƙi, to a dawo a bi Allah.
To, mu kalli ko kuma ka kalli matasan Najeriya su ma a ba su shawarwari.
Matasan Najeriya generally ko na Arewa?
Na Arewa.
To, su ma dai shawara ɗaya ce. Ba yawar da ta fi cewa mutum ya yi biyayya sau da ƙafa ga Allah. In ya yi ka tsira, in bai yi ba ka samu uzuri. Kawai.
To masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar tattaunawa kenan a daidai wannan lokacin a wannan shirin namu na 'yan mazan jiya, wanda a daidai wannan lokaci muka shafe kimanin sa'a guda kenan muna tattaunawa da Alhaji Babangida Sa'ad, wanda ya ba mu tarihin rayuwarsa, gwagwarmaya da aka yi da kuma yanda suke ta faɗi tashi domin ganin cewa arewacin Najeriya, musamman ma al'umma, an gudu tare an tsira tare. A daidai wannan lokacin ni Muhammad Suleiman Yobe nake can kasance da ku a wani makon domin ji da kuma kallon wani sabon shirin namu. Baba, muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, muna godiya.